Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Miss Zozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ai ina ta kiranka, da hawowa zan yi saman na ta doka, ya jikin da sauƙi ma. Allah ƙara sauƙi, ga abincin nan. Zauna ka ci ka sha magani tunda dai kai ka zama ɗan ƙaramin yaro. Kullum sai an tasa ka a gaba kake cin abinci. Ci ka sha maganin sai ka kwanta, sannu. Kujerar dining ya ja ya zauna yana ƙarewa abincin da ke jere a kan dining kallo. A hankali ya shiga caccakula yana ci da ƙyar sannan ya sha magani. Jefi jefi yake amsa hirar da ma ke ɗauko masa. Bai wani daɗe sosai ba ya mata sai da safe ya haye sama saboda shi mutum ne da baya son kwaramniya ko yawan magana. Kano. Fitowa ya daga sashinsa ya nufi ɓangaren sa, hannunsa riƙe da wata brown envelope. Yana tafe yana cizon labbansa na sama. Bakinsa ɗauke da cikakkiyar sallama ya shiga. Hajiya Binta na gyara wajen da aka shirya lunch ta ɗago tana amsa masa cike da murmushi a bakinta. Fuskarta da walwala har ya ƙaraso ciki. Umma barka da rana. Yawwa Habibullah, har an dawo? Eh Umma, yau da wuri na dawo saboda kaina da yake mun ciwo. Ga wannan Umma, ko za ki yi amfani da shi. Wani aiki na ɗanyi shi ne aka bani. Ya miƙa mata envelope ɗin ta karɓa tana buɗewa, kuɗi ne a ciki kamar yadda ya saba in dai ya samu alkhairi. Yakan kawo mata wasu ya ce ko za ta yi amfani da su. Ta shiga sanya masa albarka kamar yadda bakinta baya gajiyawa. Daga nan ta haɗa masa abinci ya ce mata, Umma, kar dai har yanzu su Batul da Aya ba su dawo daga salon ɗin nan ba. Ba su dawo ba wallahi, tun ɗazun nake musu waya suna cewa ga su nan sun taho, amma ka ji shiru. Ni ba bana son yaran nan suna zuwa guri su daɗe, kullum na fi ƙaunar na gansu a gida, in dai ba su da school. Wannan rayuwar sai a hankali, to ba sa ganewa. Gani suke yi kamar idan an ce kar su fita an takura musu ko ba a son su. Umma ta yi magana cikin sanin halin yara musamman na yanzu. Haba dai, wani irin rashin soyayya, kawai dai ana son kare musu mutunci ne musamman da suke mata. Kuma ba su ga har su Faruk ba a bari su je wani guri ba bare kuma su. Yana rufe baki sai ga sallamar su suka shigo hannun su riƙe da ledoji irin na shopping ɗin nan. Idanunsu yana sauka akan yayan nasu Aya cikin sauri ta miƙa wa Batul ledar hannunta tana cewa ungo a barki. Batul ta turo mata hannu. Karɓi abinki, sai da kika ga mun zo gida sannan zaki wani ce tawa, tamu dai. Nan fa suka shiga ‘yar miƙawa wannan miƙawa wancan. Habibullah da yake jin sai miƙe zai je gurin cin abinci ya ce duk ku zo nan. Aya ta dafe ƙirji, dama ta fi kowa tsoro a gidan. Nan da nan hawaye suka ciko idanunta. Suka ƙarasa gurin shi tare da durƙusawa tun kafin ya tambayi ba a sun daɗewarsu Aya ta fara magana tana jan majina. Ko yaya, ba Adda Batul ba ce ba, mun fito daga wajen salon za mu taho gida, wasu samari suka tsaida mu shine sai ɗayan ya ce, Aya. Cewar Habibullah yana dafe kai. Duk wannan bayanin ba a zo kansa ba, amma tun da kin fara yin sa mu kai ƙarshen sa kawai. Samarin ne suka ba ku wannan kayan? Duk suka yi shiru, mamaki ya kama Habibullah da Umma har suna kallon juna. Ya sa hannu ya janyo ledar hannun Aya yana ganin ko menene a ciki. Ba komai ba ne sai wasu tsadaddun biskit da chocolate da sweet na tsinke masu tsada. Ledar hannun Batul kuma ice cream da yogurt. Ya gama girgiza kai sannan ya dube su fuska a ɗaure yana cewa ashe ba ku da hankali da har samari za su tare ku a hanya har su yi muku siyayya ku sa hannu ku karɓa. Lallai yau zan yi maganin ku ta yadda gobe kuna ganin saurayi za ku gudu saboda yanda muke saboda yanke muku hannuwa zan yi shine hukuncin duk 'yar gidan nan da take kula saurayi a gida ba a san da shi ba. Don girman Allah ya kai haƙuri, wallahi ba za su sake ba. Wannan ɗin ma takura mana suka yi shi yasa muka karɓa. Suka faɗa kusan a tare cikin tashin hankali. Ku ɗauki ledar ku kai wa iya Ladi ku ce ta yi wa jikokinta tsaraba. Batula ta ƙwallafa wa wata chocolate rai ta ji an ce su ɗauka su bayar da kayan sai hankalinta ya tashi. Habibullah ya juya tare da fara cin abincinsa yana cewa duk wacce ta ɗauki wani abu a ciki ta ci, wallahi sai ranta ya ɓaci. Na ƙirga na ga komai yadda yake so, idan iya Ladi za ta tafi gida zan kuma dubawa. Da haka idan kun miƙa mata ku ce kar ta fito da su sai ta je gidanta.
Babu yanda suka iya, haka suka kai wa iya Ladi ba tare da sun ci komai a ciki ba. Sai da suka fito za su shiga ɗaki ya kira su, bayan ya kalle su ya ce, ku je ku shirya na kai ku yawo. Allah yaya, cewar Batul tana ware ido. Oh, daman ina muku ƙarya? Eh, a yaya, abin ne ya bani mamaki, bari mu je mu yi wanka. Suka ruga da gudu ya ƙwala wa Aya kira. Je ki ce da su Nasrin da Aliyu su ma su shirya mu je tare. Ta amsa tare da fita da sauri zuwa sashen Hajiya Ikilima ta sanar da su, sannan ta dawo ta shiga don shiryawa. Kai ma da wahalar da kai. Na ɗauka ma zane su za ka yi, amma shine za ka ce su shirya ku fita. A'a Umma, gwara na je na kai su su siya abin da ransu yake so. Ba na son samarin nan suna yi musu kyauta barkatai har tana jin ra'ayinsu. Abin ne sai addu'a wallahi. To Allah ya saka da alkhairi ya nuna mana ranar aurenka. Habibullah ya shafa ƙeya yana murmushi, cikin zuciyar shi ya haɗa da amin. Daga nan ya tashi ya shiga sashinsa ya watsa ruwa shi ma. Hajiya Binta ta ɗauki kuɗin da ya bata kamar ko da yaushe idan ya mata alkhairi na kuɗi ko abin da ba zai lalace ba takan ɗauka ta kai can Sandamu ko kuma ta yi siyayya na muhimman abubuwa ta bayar a kai can. Duk da cewar mijin nasu bai sani ba. Cikin shiri ya fito sanye da riga da wando ƙananu sun karɓi jikinsa domin Habibullah ba dai iya ƙure a daka ba. Baya jin ƙyashin kashewa jikinsa ko nawa ne duk tsadar abu in dai ya yi masa. Kuma yana da kuɗi sai ya siya ya yi amfani da shi. Yana shiga falon Hajiya Binta ya tarar da ƙannan nasa duk sun shirya. Suka bi shi da kallo, Batul na cewa yaya ko dai rakiyar daɗi za mu yi maka irin wannan kyau haka? Ai sai ka tara mana gosulo a hanya. Kallon da ya mata ne yasa suka shiga cikin nutsuwarsu suna gintsa baki. Ya gyara makullin motar da ke hannunsa tare da cewa ku zo mu wuce iyayen surutu kawai. Umma mun tafi. Aya ta faɗa tana ɗaukar handbag ɗinta. A dawo lafiya. Allah ya sa. Suka haɗa baki gurin amsawa, daga nan suka nufi parking lot. A nan su Nasrin suka tarar da su duk suka shiga mota. Da yake Batul ce babba sai ta shiga gaba, su kuma suna baya. Sai murna suke saboda sun san fita da yaya Habibullah akwai daɗi. Zai kai su su wata ya kashe musu kuɗi a yi nishaɗi sosai. Akwai har ai kuwa gab da magariba sannan suka jiyo gida, kowacce ta siyo abin da ranta yake so su. Murna da annashuwa suke yi, sallah kawai yayi ya kuma komawa sashin Hajiya Binta suna hira take tambayarsa. Wai kuwa kuna waya da na Maroko kuwa? Habibullah ya taɓe baki tare da jan numfashi ya ce wannan ai sai shi. Kin san shi dai da zuciya. Kwana biyu kenan ina kiransa baya ɗagawa, shi yasa ni ma na watsar da shi. Gaskiya baka kyauta ba, ai haƙuri za ka yi dole tunda ka riga ka san halinsa. Kuma sai ku daɗe ba ku ga juna ba amma ku yi ta samun saɓani, me matsalar ku ne? Umma, ba za ki gane yadda muke ƙarewa da shi ba. Duk sanda muka yi waya ba ma ajiyewa lafiya sai ya gaya min kalmar da za ta so samun zuciya. Na ce masa idan har ya matsu yana ganin abin da nake yi ba daidai ba ne to ya zo ya yi da kansa. Tun da nake tambayar me yake so ka yi masa ka ƙi sanar da ni. Da alama dai shi ne da gaskiya, shi yasa yake yawan yin fushi da kai. Wallahi babu wani gaskiya da yake da ita, kawai dai ya raina irin ƙoƙarin da nake yi akan abin. Kar ki damu, wannan daban ne a cikin mutane. Na san halinsa tsaf. Jijjiga kai Umma ta yi tare da cewa to Allah ya ƙara haɗe kanku, ba na son na ga kuna samun saɓani. Ya ciwon kan naka? Da sauƙi sosai tun da yaran nan suka wujijjiga ni na ji garau. Duka suka yi dariya, daga nan kuma ya fita sallar isha'i bai dawo ba ya wuce kallon bol har wajen ƙarfe 9 na dare sannan ya koma gida. Wanka ya kuma yi ya ɗauko wani fayil ya buɗe yana nazari akan kes ɗin da aka bashi. Zuciyarsa cike da abubuwan da yake son ganowa amma ya rasa ta ina zai fara. Tun ba yanzu ba yake da burin cika wannan burin ko ba don shi kansa ba. Amma abin ya ƙi kamar ɗaurin baki baya iya magana a kai duk da zuciyarsa tana son ta tambaya. Har ta so jin abin da yake faruwa shekaru aru-aru. Layin yana hawa kan waya da La ta yi hamdala tana murmushi. Farin ciki ne lulluɓe kan fuskarta. Nan da nan ta sauya komai zuwa ga kan layin. Lambar mahaifiyarta ta lalubo har za ta kira sai ta duba lokaci ta ga dare ya ja sosai. Da haka ta fasa kira ta zana mata message. Ummi, barka da dare. Dalal ce, ya gida da komai? Na so kiranki kuma na ga dare ya yi. Na dawo fa.
Ina gidan Uncle Samir. Kina gidan ne ko kuma kin koma Kaduna? Tana gama rubutawa ta tura mata, sannan ta shiga neman layin nambar da Dr. Fabio ya ce ta kira akan wanda za ta nema a Nigeria idan za ta yi licensing exam ɗinta, wanda aka fi sani da MDCN. Ganin shi ma dare ya yi kar ta kira shi, sai kawai ta rubuta masa saƙo ta aika masa. Ajiye wayar ta a gefe tana tunano rayuwarta a baya. Abi ɗinta mai ƙaunarta da Allah ya ɗauki ransa shekarun baya, da kuma ummunta wadda ta ɗan ɗau lokaci bata gani ba tun bayan da ta zo ta koma. Can tunani ya tunani har ta koma kan rayuwar asibitinsu da kuma ranar ƙarshen da ta baro Spain. Tana ta tunano matashin saurayin da ke neman halaka rayuwarsa a ƙorama. Ko ya rayu? Ta samu kanta da tunaninsa sosai. Ta taɓa leɓenta tana rintse ido, ta rasa dalilin da ya sa ta kasa manta ranar da kuma yanayin fuskarsa mai ɗauke da saje da gemu. Gashin kansa baƙi wuluk kanannaɗaɗɗe mai sheƙi, yana ɗauke da dogon hanci. Ta murmusa tana tuno gilashin da ke sanye a fuskarsa. Leɓɓansa ja ne wuluk tamkar ya shafa jan baki. A hankali ta samu kanta da cewa ina fatan ka rayu ka kuma shiryu. Kwanciya dai da addu'a tana mai rage hasken fitilar ɗakin zuwa dim light. Hi. Hey, wayarta ta yi ƙarar shigowar saƙo. Dubawa ta ta ga ba ta san lambar ba, amma hoton kan DP ɗin lambar Adil ne, ɗan Uncle Sam. Banza sai masa ta kashe datar gaba ɗaya tana mamakin yadda ya san lambar. Ko a ɗazun ya haddace ta oho. Ta message ya shiga aiko mata da wasu saƙonnin. Ganin zai kashe mata battery ta saurin dakatar da shi ta hanyar ce masa sai da safe. Tana tura masa ta kashe wayar baki ɗaya tana mamakin halayen yaran gidan. Sangartattu kowanne da irin nasa halin. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Shi kuwa Adil ganin da gaske ba za ta ba shi dama su yi magana ba, sai ya miƙe ya mai da rigar jikinsa akan singiletin da ke jikinsa. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fito yana sanda. Ya leƙa falo ya ga ba kowa sai ya wuce ɗakinta. Ya hango mahaif Zai wuce ɗakinta kenan ya hango mahaifinsa akan dining yana cike wasu takardun gabansa. Suna haɗa idanu Adil ya shafa ƙeyarsa yana murmushi. Abba, barka da dare, barkanmu dai. Ruwa zan sha ne, to je ka sha mana, bismillah wuce. Bai da ƙaryar da zai yi sai haka, yana ji yana gano hanyar ɗakin Dalal ba dama ya shiga, ya hango ‘yar kyakkyawar fuskarta da ke ɗawainiya da tunaninsa tun ɗazu. Firiza ya buɗe ya ɗauko ruwa guda biyu har zai wuce ya jiyo mahaifinsa na kiransa. Abba gani, yawwa. Zauna. Da sai zuwa safe zan neme ka amma tunda ba kai bacci ba ma shi kenan. To Abba. Yawwa. Akwai wasu estate ɗina na Agege da na Ikoyi an sa su a kasuwa kuma an fara kira na ana so. Shi ne nake son gobe ku zauna da masu siyan ku yi ciniki sai su saka kuɗaɗen a bankin wajenka. Sai guda biyu a cikin Standard Supreme Bank. Ka gane ko? To Abba, amma ba na son wata tambaya taka da za ta biyo baya, kai dai kawai ka yi abu a duk sanda na umarta. Miƙewa ya jikinsa a sanye ya masa sai da safe koma ɗaki. Gaba ɗaya daren ranar raba ta yi da tunane-tunanen inda mahaifinsa ke samun kuɗaɗe. Kuma kullum daɗuwa suke ba ƙaruwa ba, shi kansa kuɗin da yake samu ta jikinsa har ya yi yawa. Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kai kawai. Washe gari, tun da ta yi asuba bata koma ba, suna ta waya da ummanta sun yi hira sosai kafin su yi sallama. Da ƙyar Dalal ta ɗora kanta a kan gado ta fara lumshe idanu saboda yadda bacci ke fuskarta. Sai da ta yi bacci sosai sannan ta farka, ban ɗaki ta shiga ta wanka ta fito ta sauya kaya. Tana zaune Safara'u mai aiki ta shigo a hankali, "Anti, wai kin tashi?" "I, ina kwana, alhamdulillah. Abinci ne an kammala, a kawo nan ko za ki zo falo?" "Gani nan." Safara'u na fita ba daɗewa Dalal ta miƙe ta fita, dukkaninsu sun hallara a falon suna jiranta. Gaishe su ta nemi waje ta zauna, "Daughter, ni zan fita, ko akwai abin da kike buƙata?" "Ina son na yi manicure and pedicure kawai na gyaran jiki." "Daughter ‘yar gayu, an gama. Ke Hissa, idan kun gama cin abinci, ki kai ta duk inda ya dace sannan ku biya ta wajen siyar da kaya. Ta sassiyi duk abin da babu na sawa da sauransu." Da sauri Hissa ta amsa saboda tana son cin nata kasan. "To Abba, ni ma kuma maina ya ƙare, kayan bacci na sun koɗe sannan wayata." Ta kalli Abba duk sannan wayata kalli Abba duk ta tsufa, ina son sabuwa. Oh, Hissa rigima.
To kuma dai menene, ga Adil nan, ATM ɗina na wajensa. Shi dai Adil na gefe ya yi shiru kawai yana kallon su baki ɗaya. Ko baka ji ba, na ji Abba. Miƙewa Uncle Sam ya Anty Nani ta bi bayansa. Mo na daga zaune yana tangaɗi kamar wanda bacci ke fusga. Ya Mo, Hissa ta zungure shi da cokalin hannunta. Da sauri ya buɗe idanu yana gyaggyara kansa. Dalal na gefe tana hankaltar su baki ɗaya. Abincin suka kammala ci baki ɗaya sannan suka miƙe. Ɗaki ta koma ta ɗauko ɗan kwali ta ɗaura a kanta. Wai ke ba za ki dinga shigar arziki ba ne? Hissa ta ce da Dalal tana mai ƙare mata kallo. Ina ruwanki? Adil ya tsawatarwa da Hissa. Zumbura baki ta yi ta yi gaba, Mo ma ya bi bayanta da sauri. Dalal ta bi bayansa tana waigen Adil. Mamakin abin da ya sauya masa hali lokaci ɗaya ta shiga yi. Shi kuwa Adil gaba ɗaya kansa ma a cunkushe yake, so yake ko ta yaya ya gano dukiyar da abban suke wadaƙa da ita. Halal ce ko kuwa haram. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.